Amma malam, za ka ga abin da aka gada iyaye da kakanni, musamman a wannan ƙasa mai albarka, tun tsawon lokaci idan lamurra sun taso mata, akan kusan yin kira ga ƙasan gaba ɗaya, musamman kowane ɓangare, cewar a nemi ƙarin taimakon Allah don al'amura ɗin su daidaita.
Haka.
Su shugabannin za ka fara an karce su zuwa ga su kuma malamai da sauran mabiya?
Eh, da su shugabannin dukansu da malaman dukansu, kuma ga kowane ɓangare shi Ubangiji yana son addu'a, yana son a roƙe shi, yana son kuma roƙon ma a nemi zaman lafiya. Domin wani hadisi da ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba taɓa roƙon Allah da wani abu da shi Allah ya fi so ba kamar zaman lafiya. Saboda haka mu roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya cikin wannan ƙasa, kuma ya daidaita shugabanni su yi abin da ya kamata, kuma kada Allah ya firgita su. Su ma mutanen ƙasa kada wani ya firgita, in dai akwai Allah to ai ba abun tsoro insha Allah.
Ba abun tsoro.